Wanda abu bai shafa ba shine zai iya tunanin an yi wani abu wanda har zai ce ya yi tsada. Yau duk wanda ke garin Mashi, wanda yake da hankali, yake da tunani, ya san tarihin ita wannan hanyar, babu ɗan garin Mashi wanda ya san abin da yake da zai fito ya ce wai wannan hanya ta yi tsada. So amma ba za ka iya hana adawa ba, kuma yanzu lokacin siyasa muke. Yau ta kai matsayin da kai kuɗin da ake hiddawa ma a maganin insecurity, wani ya fito ya ce wannan kuɗin sun yi tsada, to ina ga aikin hanya. Muka ga mu 'yan ƙaramar hukumar Mashi babu wani abin da za mu iya ce ma mai girma gwamna sai mu mashi godiya akan wannan aikin hanya da ya mamu. Kuma wannan aikin hanya, daga lokacin ma da aka fara ta, tun daga yanzu da aka fara ta, an fara samun haɓaka na tattalin arziki a cikin garin Mashi. To, abubuwan da ke tafe da ni dai suna da yawa, amma wanda ya fi kowanne mahimmanci shine a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Mashi in zo in jaddada godiyarmu ga mai girma gwamna akan wani aikin alkhairi da ya kawo mamu kwanan nan na aikin hanya wadda za a yi ta a cikin garin Mashi. Saboda mu 'yan ƙaramar hukumar Mashi, musamman waɗanda suke rayuwa cikin garin Mashi, sun san mahimmancin ita wannan hanya. Saboda hanya ce wadda za ta kawo hauhawar tattalin arziki, za ta magance tsaro ma, sannan kuma za ta kare rayukan al'umma. Saboda duk wanda ke ƙaramar hukumar Mashi ya san yadda wannan hanyar take kawo cikas ko kuma matsaloli a ƙaramar hukumar Mashi. Musamman a da, kowa ya sani a da ƙaramar hukumar Mashi kusan duk Talata ana yawan samun haɗurra na ababen hawa a wannan hanyar sakamakon matsewar hanyar da kuma ƙarancin hanyar da ke akwai a ƙaramar hukumar Mashi. Yanzu ne kawai da aka ɗan samu sauƙi na jami'an tsaro ɗin nan na Kasarota, suna tsayawa tun daga farkon kasuwar ma, tun daga safe har kasuwar Mashi ta tashi suna ba da hannu. To wannan ba da hannun da suke shine ma ya kawo sanadiyyar aka samu sauƙin yawan haɗurra da ake yi. To shine muka ga mu 'yan ƙaramar hukumar Mashi babu wani abin da za mu iya ce ma mai girma gwamna sai mu mashi godiya akan wannan aikin hanya da ya mamu. Kuma wannan aikin hanya, daga lokacin ma da aka fara ta, tun daga yanzu da aka fara ta, an fara samun haɓaka na tattalin arziki a cikin garin Mashi.
To amma wasu 'yan garin na cewa kamar wani aikin ruwa ya hanyar ruwa ya kamata a ce an yi saboda yadda yake barazanar ga gidaje.
Ya ai yanzu ma ita ma aikin hanya, har da aikin hanyar ruwa ake yi. Ita kanta hanyar in ka je za ka ga akwai hanyar ruwa da ake na kowane lane na ita hanyar. Ana yin titi, sannan kuma ana yin aikin hanyar ruwa a gini, wanda kuma a da kafin farkon wannan aikin duk wannan hanyar ruwan babu shi a wurin ita wannan hanya ɗin da ake yi.
Ya kuke ji irin cece-kucen da ake ta yi cewar wannan aikin hanya ya yi tsada, ya yi tsada, kuɗin sun yi yawa da ake cewa biliyan 5 da miliyan 400?
To shi ka san duk abin da wanda abu bai shafa ba shine zai iya tunanin an yi wani abu wanda har zai ce ya yi tsada. Yau duk wanda ke garin Mashi, wanda yake da hankali, yake da tunani, ya san tarihin ita wannan hanyar, babu ɗan garin Mashi wanda ya san abin da yake da zai fito ya ce wai wannan hanya ta yi tsada. So amma ba za ka iya hana adawa ba, kuma yanzu lokacin siyasa muke. Yau ta kai matsayin da kai kuɗin da ake hiddawa ma a maganin insecurity, wani ya fito ya ce wannan kuɗin sun yi tsada, to ina ga aikin hanya. Tsaro ne fa wanda ake kashe rayukan al'umma, wanda shi wannan ran kai ka sani duk Katsina State babu mai kuɗin da zai, babu ma kasuwar da ake ma sai da rai, bare ma ka ce bari in je in sayo. To an ware kuɗi domin a magance kashe ran, wani ya fito ya ce wannan kuɗin ai sun yi yawa, to ina ga batun aikin hanya.
To su yanzu masu maganan sun yi son magudanan ruwan nan, su ba ka ganin kila suna da hujja, kila abin ya shafi gidajensu?
Shine ai na ce maka maganar magudanan ruwan ai har da magudanan ruwa ake yi a wurin hanya.
To amma kila ba na can kila inda suke magana ba ne, wajen gari haka wanda ake ganin ya taho yana kamar rahi ne ma yana so ya ci garin.
To wai shikenan shi aiki a lokaci ɗaya ake yin shi duka a gama? Ai dama yanzu buƙatocin ma shi ba ma maganar magudanan ruwa kaɗai ba ne ba. Muna da Mashi tana da buƙatar ayyuka da yawa. To amma ai dole sai ai ɗaya bayan ɗaya ake yin aiki. Yanzu shi wannan hanyar yana ɗaya daga cikin ita ma abin da al'ummar Mashi ke buƙata.
Kuma na gaya maka, kafin aikin wannan hanya, ka je ka bincika Mashi, rayuka nawa suka salwanta a sakamakon haɗari a cikin garin Mashi a ranar kasuwar Mashi da take ci.
Saboda cunkoso?
Saboda cunkoson ababen hawa da kuma ita kasuwar na kusa da hanyar. So idan lokaci ya yi, kafin a samu control, za ka ga duk Talatar duniya za ka ga an samu accident ɗin ko mashin ko mota a cikin gari kuma. To kaga shi kanshi wannan wani abu ne wanda za a magance rayukan al'umma. Kuma shi aiki dama ai step by step ake bin aiki. Ai ba zai yiwu ba a ce yanzu Mashi rana ɗaya za a zo a yi aikin hanya, a yi aikin drainage, a yi aikin ruwa, a yi aikin komi. Dole ɗaya bayan ɗaya ake yin aiki. So yanzu in mai girma gwamna ya ɗauki aikin hanya yana yi, to kuma next budget ko kuma next aiki kuma yana iya cewa to bari ya ɗauki kuma ɓangaren magudanan ruwan da kuke so.
To, ƙarshe menene saƙonka?
To, ni dai saƙona shine godiya ce ga al'umma na ƙaramar hukumar Mashi ga mai girma gwamna akan wannan aikin alkhairi wanda suke buƙata ya zo ya masu. Sakamakon ma godiyar, ko ranar da aka ƙaddamar da hanyar, al'ummar yankin na ƙaramar hukumar Mashi har ma da maƙwabtanmu Dutse sun ba da kyauta wadda aka ba ɗan majalisar tarayya Honorable Salisu Majigiri ya gabatar ma mai girma gwamna, ta nuna jin daɗin su ga wannan aikin alkhairi da ya yi masu.